GHTV, wurin nuna fim da al'adun gargajiyan masu amfani da harshen Hausa.
Jarumi mazajen fama, mai gidanmu ka san girma, Malam shehunmu babbar koma, mai takama da ikon Allah, gwanin da ke kwana sallah. Haji shehunmu ka wuce illa, tun da dai ka riƙe Allah.
ما زادها الناس من فيروس كورونا حتى خلت مكة ممن يطوفون. ما زادها الناس من فيروس كورونا حتى خلت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da yadda Allah kuma yau muna kan tashar nan mai albarka, Ghana Hausa Television, kuma da babban bako a cikin birnin Ghana. Yau kuma muna cikin ƙasar Kumasi. Muna cikin ƙasar Kumasi. Aka ce mamakaiya ba ta karewa har in kuna tare da wanda Allah ya musu baiwa. Baiwan daga Allah ne, sai sa ba mai ja da shi. Aka ce malami ka kiyaye mai zamani. Zamanin Ashek Doctor Sarkin Mayu ƙasar Najeriya. Sai sa barkanmu da warhaka shi.
Barka da manta ce.
So, Ashek, ga wani abu da kuma ya zo mana gari, wai ya zama ruwan dare gama gari.
Na gaskiya.
An fara ne daga ƙasar China. To ga shi yanzu abin yana ta faɗaɗa, yana ta faɗaɗa. Aka zo aka samu labari wai ya kai ƙasar Najeriya mutane biyu. Aka samu labari ya kai Kamaru. To ga shi nan muna ji wai ya kai Togo. To ga jiya 13th of March wai ya kai ga ƙasar Ghana, an samu mutane biyu suna tare. To wannan iska, malam, me za ka gaya mana kai?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro. Da farko, kamar yadda ya gaya muku, wannan bako ne naku musamman kuma masoyi na ƙasar Ghana, wato ni ne Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, mai riƙe da sarautar Sarkin Mayun Najeriya da Afirka, da kuma wadda nake zama a Lafiyan Bare-bari a jihar Nasarawa. Wato wannan bayani da ya yi akan wannan cuta mai matsaloli wadda ta addabi jama'a, wato ita ce coronavirus, wato wadda har yanzu bincike ya nuna cewa har yanzu ba a samo kasadan maganin shi ba. To alhamdulillahi yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ni ƙasar Ghana, saboda Ghana mutane ne ko masu amana kuma masu ƙoƙari sosai da tallafi akan zaman lafiya akan wannan lamari ƙwarai da gaske. To kaga mu a matsayinmu na sarakuna na Mayu, a ce mun bar wannan abu har ya shigo nan ya cutar da jama'a, wannan bai dace ba ƙwarai da gaske akan lamarin. Wato a sati da ya wuce na yi zama, idan kuna bibiya za ku gani, a sati da ya wuce na yi zama da sarakuna na Mayu na Afirka gaba ɗaya. Na kira su, na ce musu su yi bincike, ni ma zan shiga bincike, su fito mana da maganin wannan coronavirus. Saboda dalilin wannan ba kasafai ake samun shi a magunguna na gargajiya ba. To amma mu mun yi bincike a kan lamarin, muna son mu ma mu taka rawar gani wadda za mu ba mu gudummawa Afirka gaba ɗaya game da wannan cuta da ta addabi jama'a ƙwarai da gaske. Kuma sun fitar da sakamakon binciken. Mu ma kuma yanzu na ƙoƙarin zan ƙara shiga bincike ne na kwana 2 mu gano menene illan wannan, ko wani hanya za a magance abin. Idan zai magantu za mu fito mu faɗa, idan kuma ba zai magantu ba to za mu faɗa ma jama'a ƙwarai da gaske akan wannan lamari. Amma na ƙara jan hankalin jama'a da duk wani da zai ce wai a ka ci tafarnuwa, ka yi wanka da ruwan gishiri, a sha giya, wannan kaza shine maganin wannan, karya ne, ba shi ba ne. A dakace mu Har mu sarakunan Mayu mun gama namu bincike, mun tabbatar da abin da ya kamata za a yi, to sai a sanar da ku jama'a, insha Allah.
To, wai waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Kuma sun ce wai waɗannan ababai da ake faɗa ba shi ne shi ba. To amma Allah ya taimake ka, kuma Allah ya kiyaye ka.
Amin.
To amma yanzu wani irin rigakafi kake gani za a yi kafin ko kuma ku bayyana naku binciken?
Eh, wannan rigakafi da zan bayar na farko addu'a ce kawai. Eh, ita ce babban rigakafi, ita ce babban nasarori namu. Za mu ci gaba da addu'a ne har Allah ya sa mu fita cikin wannan bincike namu, tunda abu ne ba wai da zai ɗauki lokaci ba, abu ne wanda muke son idan muka tabbatar da hakan za mu ba ma gwamnatin ƙasa, wato na Ghana, takarda ba magungunan damuwan abin. Kuma za a sanar ma sarakuna, 'yan uwana sarakuna, tun daga kan masu daraja ta ɗaya zuwa daraja ta biyu zuwa daraja ta uku. To za mu nuna musu ga abin da ya dace za a miƙa ma gwamnati, tun daga kan shugaban ƙasa za a yi zama da su, da su shugabanni na health duka, za a zauna a tattauna akan lamarin, abin da bincike da muka yi akan lamarin, insha Allah.
To, shi dai a Malam Sarkin Mayu, kuma da za ka zo a gane yadda wasu ƙasashe sun hana mutane ma shigowa garin su.
Gaskiya.
Sai kuma da za ku zo sai na ga kuma Allah ya sa kun jima, mun samu labari kun sauka, amma sai kuka jima. Wani irin ababai ne ya suka yi game da shi coronavirus sa jama'a suka jima ba su fito daga airport Ghana gaba ɗaya, aka sauran muka sauran jiya muka sauran jira, sai har daga baya Allah ya sa kuma sai ga kuma kun fito?
Ya gaskiya mun fita da confidence akan lamarin, saboda yanzu abu ne wanda ya lalace. Idan mutum yana da damuwa ma ba kai saka sani ba in ba kwamfuta ko bincike ba. To abin da ya sa mu ba mu damu ba akan lamarin, akwai da sun so su yi daga hankali, na ce a su bi a hankali, tunda ka shigo wani ƙasa ne kuma ba ƙasan ka ba. Ma sun yi a ƙoƙari a yi wani ƙasan yanzu kamar Saudiya, a satin na kan zan tafi Saudiya umra, amma bai yiwu ba saboda dalili sun dakatar da duk wasu ƙasashe 17. Sun ce kar su shiga musu ƙasa, har da mu kanmu da Ghana ma duka sun dakatar da mu kan lamarin shige-shige ƙasar nasu. To saboda haka abin ya burge ni akan lamarin yanayin process zuwa da suka ɗauka. Wannan ba din da yake an tsaya ma an tantance akan lamarin ba, wai da aka same su mutane biyu da wannan dama ba za a samu ba. To saboda haka ina ƙara jan gwamnati da kuma hankalin jama'a da Allah ya yi ƙoƙari a riƙa bin doka da oda. Duk abin da gwamnati ta ce a yi, to idan ba ya saba shari'a ba ne, to yana da kyau a yi ƙoƙari a bi ta, har ba ta goyon baya da 'yan uwanmu sarakuna gaba ɗaya, ƙwarai da gaske.
To, sarki, Allah shi taimake ka.
Amma
Magana kuma da nake so, ina son susa da inda zai wa jama'a ƙaiƙayi. Domin kun ce kuna bincikar magani da yadda za a yi kuma ku samu mafitan wannan shi cuta na coronavirus.
Wannan gaskiya.
To a yanzu tsawon wani lokaci kuke son a baku ku sarakuna ku duba, kai kuma da ka zama shugabansu, a zauna a yi a fito, saboda abin yana addaban duniya. Kuma yadda yake faɗa da nan muna ga kamar nan gaba in ba a iya an duba an fito da akarin shi ba da sauri, zai dami duniya.
Gaskiya ne. Wannan insha Allah dama yadda na bayar sati ɗaya ne, kaga satin akan zuwa Litinin kenan zai gama binciken. Kwana biyun kaga kafin sun zo min da shi sai in tabbatar da nasu binciken, sai mu haɗa mu yi amfani da guda ɗaya akan lamarin insha Allah, wanda za mu sanar da duniya, mu sanar da gwamnati, mu sanar da sarakuna, mu sanar da shugabannin health da suke ta ƙoƙari akan lamarin. Kuma ana ƙara jan hankalin jama'a su ɗauke dukkanin shawara da masu doktoci da suke bayarwa su ɗauka akan lamarin, saboda ilimi ne. To amma yana da kyau kafin mu mu fitar da namu, in Allah da idan muka fitar insha Allah za mu taka rawar gani. Kuma wannan shine na farko da a sarakuna da aka ba mu dama, gwamnati da kuma a su shugabanni suka ba mu dama mu fitar da mu ma namu gudunmawan a jaraba a ga yadda abin zai wakana insha Allah.
A magana ta ta ƙarshe shi malam, kamar yadda yake wahala a same ka ta wata ƙasan, kaga kamar kira ne wannan ne cikin shekara ɗaya ma da kirma wani lokacin ka ɗauki wayansu.
Gaskiya.
Sai ga kamar kusan yanzu za a samu maganin corona ba kun samu. Ya za a yi wasu ƙasashen su ci amfani ku, domin zuwan ka Ghana ma sai da aka yi kamar ana yi da kasa.
Insha Allah da yake abu ne na shugabanni kuma da gwamnatin jiha, yana da kyau idan muka fara aka jarraba ka gani kamar ka warkar da mutum 50 ko 100 aka gani, don Allah da abin da za a buga, don dole ne wannan sai an samu tallafin gwamnati, sai an samu tallafi na ƙasa gaba ɗaya da jama'a. Wannan mutum hannu ɗaya ba zai iya ɗaga jinka ba. To amma duk da dai mun san cewa idan aka kai musu ba za su ki tallafawan ba, musamman ma gwamnatin ƙasar Ghana. Na yaba da ku Tun daga kan education naku, wuta da hanyoyi, gaskiya babu laifi ƙwarai da tsaro da kuma bin doka fiye da ko'ina ma. Wannan gaskiya ne.
To, kun ji dai ta bakin Dr. Sheikh a wata duka gaba ɗaya sarki na mayu, ba Ghana ba, ba a Najeriya ba, wata duniya baki ɗaya.
Gaskiya.
Muna tare da shi, ba shi da tsara. Kuma aka ce malami ka kiyaye mai zamani, zamaninsa ne, Allah ne ba sa kawai sai mu bi su mu ma mu samu waraka. Amma ya kuma faɗa cewa wai mutum kamata ku ta bin dokan kasa idan an sa doka saboda kai ka tsira. Sarki ne kuma shi ne sarkin mayu yake ce wai kamata mu bi dokan kasa saboda ya ga wasu ababai ya burge shi, wanda mu yana ga idan duka muka haɗa kai muka ce za mu bi dokan kasa, mu ma za mu amfana da shi. To a sarkin mayu, me magana ka ta ƙarshe ga jama'a?
Eh, magana ta ta ƙarshe, don Allah ina so a ƙara addu'a, musamman ƙasar Ghana da yadda na ga kuma ke zaman lafiya da al'umma da kowa da kuma biyayya da gwamnati kamar da kai bayani. To gaskiya abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Insha Allah zan riƙa kawo ziyara ko da ba a lokaci ba. Idan na samu time to time zan iya shigowa, ko ban yi sati ba, kwana 2 zuwa 3 zan iya komawa ƙasa na, saboda ba ƙasar da ba sa son in ziyarce su, amma ba lokaci. Kuma muna ƙara miƙa gaisuwa ga masoya na duniya gaba ɗaya, da wanda muka sani da wanda ma ba mu san su ba, da wanda suke mana addu'o'i, da suke bin shafinmu, da wanda kuma suke ba su san mu ba ma suke jin labari ana mana addu'a. To Allah ya dafa mana, Allah ya tsare mana ku masoya duk inda kuke. Yau ma za mu hau mumbari, muka hau kuma za mu yi dogon addu'a, Allah ya kare mu da wannan cuta ta coronavirus, Allah ya kawar mana da shi a wannan masifa, wannan country namu da kuma ƙasanmu Afirka gaba ɗaya, insha Allah.
To mun gode Mala Sarkin Mayu ko Sheikh Mayu, mun gode.
Masha Allah.
To kamar yadda mun nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri ta coronavirus da yadda yake addaban duniya baki ɗaya. Ni ne naku Yusuf Tajuddin da aka sani suna TJ Tales, kana ya kira na TJ kuma da amsa. In Allah ya kuma za mu fito muku da sabuwa wanda kuma in ta corona ne za ku sani, in kuma ta aikin da ya saba yi wanda yake wato yake karɓan al'umma a hannun miyagun mutane. To shi kuma za mu kuma kawo muku. Kuma Allah ya ku ringa samun shiri daban-daban, saboda wai yana nan da kowa, ba 'yan Najeriya kaɗai ba, Najeriya, duk ƙasar Afirka, duk ƙasar Turai, ko ina ne yana nan da kowa, saboda Allah ya yi shi ne ba ya zo ya taimaka ma 'yan Afirka zalla, wai taimaka wa duniya gaba ɗaya. Nan za mu kawo nan ƙarshe, ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jarumi mazajen fama, mai gidan mu ka san girma, malam shehun mu babbar koma, mai takama da ikon Allah, gwanin da ke kwana sallah. Haji shehun mu ka wuce illa, tun da dai ka riƙe Allah. Haji shehun mu babbar daula, ubanmu maganin kukanmu, sarkin mayan jihar Nasarawa, mai ba da magani dan baiwa. Haji Shehu.